Canza, billahi la ilaha illa huwa, mutane suna yankan hukunci da kansu. Babu dalilin da zai sa a ce mutane su je su sai form, kuma a ce wai 419 za a yi. Da wannan mu abin da muka da damfara ce da 419. Idan babu damfara, mutum 145 su sai form, da 15 su sai form, a ce wai an tantance mutum 28, to saura bayan uban wane ne? Ko mi Allahinsu na gaskiya? Akwai waɗanda suka yi 'yan majalisar tarayya, wasu sun yi ciyamomi, wasu sun yi kwamishinoni, wasu permanent secretaries ne, amma an ce wai an yi disqualifying ɗinsu. To on what ground? Amma an tantance mutumin da majalisar jiha ta kore shi a matsayin mai cin hanci da rashawa, amma yau gashi shi ake talla kuma shi ake son a ba mutane. To jama'a, wani irin zalunci ne wannan? Mu da ɗan takarar sanatan mu da ɗan
Muna faɗa ma shugabancin jam'iyya su sani cewa idan ba a yi abun da a daidai ba, na daidai mu ba za mu bi abun da an ra'ayinsu ba. Wannan kama karya ba yanzu an ka fara ta ba. An muna ita a zaɓen da ya gabata lokacin muna PDP. An ka ɗauko mutane an ka sa muna ba tare da ra'ayinmu ba, tun daga shugabancin a ƙaramar hukuma har kansiloli. Jam'iyyar PDP a lokacin mun santa da tana da abun da ake ce ma internal democracy. Mun ka zo a cikin APC, ita ma ita ta fi kowace abun da aka ce ma internal democracy. To a halin yanzu jam'iyyar da adda kima da haka, wadda adda shugabanci tun daga ƙasa har zuwa cikin matakin jihar Zamfara, irin ta za a zo a ɗauko mutum 114 su sai fam, a ce mutum 28 kawai an ka tantance. Wannan kai tsaye fyaɗe ne an kai tsarin demokuraɗiyya. Muna faɗa ma mai girma gwamna, wannan tsari ba mu aminta da shi ba. Baka san matsalar da muke fuskanta yankin mu ba. Mun aika wakili, bai wani abun da ya kamata ba. Don haka muna son mu canza shi bisa ga wannan mataki da ake. Sannan doka ta ba mu dama, tunda a doka ta ba mu dama, ka ba al'umma Bungudu ta Gabas su yi abin da an ra'ayinsu. Ba za a ɗauko muna wanda bai san abin da an matsala mu ba. Mu mun ka tura shi, mun ka ce kuma bai iya ba, ya dawo gida, haka nan ya huta.
Shi ne an ka ba tiket. To ya aka aka ce kowa ya taya sai fam ya hito takara? To kuma yanzu sai daga baya a zo a cuce mu, kuma ya saye, a ci amanan mu, don wagga cin amana ce. A bari mu zaɓi zaɓin mu. In ba haka nan ba ku yankin Bungudu ta Gabas za a ga abin da ba a so. Saƙo daga jagorori, a bari mu zaɓi 'yancin mu, wallahi za a ga abin da ba a so. Abubakar Abubakar ɗan ƙarami shi muke so kuma shi muka yi.
Bisa ɗari insha Allahu. Kuma ba gudu ba ja da baya, babu gudu babu ja da baya, muna nan APC. Tabbas APC, mun dawo APC. Mai gidanmu ya samu mun kai wanka mun ka zo APC, muna tare da shi 100 bisa 100. Kun ba gudu ba ja da baya, ko kare ya ce mu zaɓa sai mu zaɓe shi. Amma Bungudu ta Gabas insha Allahu sai ɗan ƙarami da izinin Allah.
A bari su zo su gwada sa'a su, to a bari a gwada sa'a. In aka gwada sa'a aka kare ɗan takarar mu, mun yadda. Amma dai bai yiwuwa a ba mu ɗan takarar da bai da amfani ga al'umma. Wallahi yanzu in kace ta samawa bisa mashin ba shi zuwa, wallahi baya zuwa. To abin da ko aka so ga shugaba, in tun da ya san ya shirya da adalci, idan duk inda ya shugabanci ya tafi wurin, za a yi na'am na'am da shi don su san abin da ya musu. Amma yanzu wanga shugaba da an ka bayar ba shugaba ba ne, ɗan jari hujja ne, sannan ɗan anshin shata ne. Kamfani sun ka buɗa su huɗu.
Alaikum warahmatullah. Sunana Bashar Dalhatu Jauri. Mun taru a wannan bagire domin mu yi kira ga uwar jam'iyya ta APC ta ƙasa da uwar jam'iyya ta APC ta jihar Zamfara da shugabannin jam'iyyar APC da jagororinta na jihar Zamfara a kan abubuwan da suke faruwa na ƙoƙarin tsaida 'yan takara na jam'iyyar APC wanda ake cikin kakasa a halin yanzu.
A me kuke so a jam'iyyar APC da shugabanninta su maku?
Abin da muke so shugabannin jam'iyya su yi muna shine su yi muna adalci bisa ga 'yan uwanmu sun sayi Forms na takarkari tun daga gwamna, sanata, ɗan majalisar wakilai da kuma ɗan majalisun dokoki. To, abin mamaki, a ɗan ɗanmu Honorable Abubakar Abubakar ɗan ƙarami ya sai fom ya cika, kuma ɗan ƙasa ne kamar da doka ta tanada, ɗan jihar Zamfara ne kamar yadda doka ta tanada, ɗan Bungudu Local Government ne kamar yadda doka ta tanada, sannan ɗan Bungudu ta Gabas ne kamar yadda doka ta tanada. Yana da takardunsa na karatu, yana da takardunsa waɗanda suka nuna cewa shi shaidar ɗan ƙasa ne, amma an zo an cika fom an maya, an turo screening committee, sun zo sun ce wai he is not cleared. Sannan he is not cleared, sai mun ka ɗauko an ka ce wai bai da affidavit. Mun ka je mun ka presenting ɗin affidavit. To, har kawowa yanzu uwar jam'iyya ba ta kai muna da meye matsayar wannan ɗan takara namu ba, kasancewa ba mu san abin da matsayin shi ba, kasancewa ga zaɓen fidda gwani yana ƙaratowa nan da kwana 3. Da wannan ne muke kira da babban murya, wa'annan al'ummar sun ka taru a wannan wuri suna son adalci, saboda jagorancin da ake yi musu a halin yanzu a ba su gamsu da shi ba, ya samu matsala kuma ba su aminta da shi ba. Bisa ga haka muna faɗa ma shugabancin jam'iyya su sani cewa idan ba a yi abun da a daidai ba, na daidai mu ba za mu bi abun da an ra'ayinsu ba. Wannan kama karya ba yanzu an ka fara ta ba, an muna ita a zaɓen da ya gabata lokacin muna PDP. An ka ɗauko mutane an ka sa muna ba tare da ra'ayinmu ba, tun daga shugabancin a ƙaramar hukuma har kansiloli. Jam'iyyar PDP a lokacin mun santa da tana da abin da ake ce ma internal democracy. Mun ka zo a cikin APC, ita ma ita ta kowace abin da aka ce ma internal democracy. To, a halin yanzu jam'iyyar da adda kima da haka, wadda adda shugabanci tun daga ƙasa har zuwa cikin matakin jihar Zamfara, irin ta za a zo a ɗauko mutum 114 su sai fam, a ce mutum 28 kawai an ka tantance. Wannan kai tsaye fyaɗe ne an kai tsarin demokuraɗiyya. Muna faɗa ma mai girma gwamna, wannan tsari ba mu aminta da shi ba. Baka san matsalar da muke fuskanta yankin mu ba. Mun aika wakili, bai wani abun da ya kamata ba. Don haka muna son mu canza shi bisa ga wannan mataki da ake. Sannan doka ta ba mu dama, tunda a doka ta ba mu dama ka ba al'umma Bungudu ta Gabas su yi abin da an ra'ayinsu. Ba za a ɗauko muna wanda bai san abin da an matsala mu ba. Mu mun ka tura shi, mun ka ce kuma bai iya ba, ya dawo gida, haka nan ya huta. Wannan yaro mun san amfaninsa, mun san me yake yi, mun san abin da zai iya yi. Sannan ne kuma yana ganin mutuncin al'umma, yana ganin mutuncin dattawa. Don haka muna kira ga uwar jam'iyya a kai muna da sunayen 'yan takarkari waɗanda jam'iyya tabbafam sun ka cika, sun ka mata, sun ka cika duk sharuɗin sun ka kamata. Kasawa hakan ga lalle lalle al'umma wannan yanki namu za su yi abun da a tunaninsu idan waɗanda suka ganin su adda wuƙa da tsaki sun kai abun da a tunaninsu. Wannan shine saƙon da nake so na isar.
Sunana Honorable Bello Karoka, wanda ake kira Kwamanda, a ƙarƙashin jagorancin dattijo ɗan mazan jiya, Allah shi ji rai, Alhaji Ibrahim na Bature Shatiman Nahuci. Gwagwarmaya wannan ba yanzu muka fara ta ba. Duk ɗan jam'iyyar APC, ko in ce ANPP, 1999 up to date, ya san mu, ya san abin da muka iya yi, kuma ya san wanda ba mu iya yi. To, a hakikanin gaskiya, abin da ya tara mu wannan wuri, kira zan yi ga uwar jam'iyyar APC ta Bungudu Local Government da uwar jam'iyyar APC ta jiha, domin abin da suke neman su yi ba abin da za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma, siyasar duniya yanzu ta canza. Ya kamata su shugabanni su san siyasar duniya ta canza, ba ta jihar Zamfara ba kawai ba. Kwanan baya mun hira da 'yan jaridu inda muke son mu nuna wa duniya Al'ummar da ke wannan wuri da waɗanda ke gida waɗanda ba su samu zuwa ba, mai taro mai sisi an haɗa mun sai ma ɗan ƙarami fom domin ya zo ya mana takara. Kuma sai da muka rantsar da shi da ƙur'ani, ɗan ƙarami, kada wasu su je su sa ka ɗaka ka jaye ka ba mu kunya, kuma wallahi mu ci ubanka. Mu faɗi haka duniya ta jiya. Amma an waye gari ɗan ɗanmu ya nuna halacci, kuma ya nuna tsakanin shi da Allah hito wanda ya yi abin da yake matalakawa, to shi yake son ya ɗora a kan shi. Amma wa iyazu billahi, uwar jam'iyya ta APC tana ganin ta cika ta bunƙasa, to tana son ta yi mana abin da ta ga dama. To muna kira ga uwar jam'iyyar APC, tsakani da Allah, mu abin da muka sani ana cewa APC adalci ko da mi nasara. To nasara ba ta samuwa sai da adalci, nasara ba ta samuwa da zalunci. Abin da ake buƙata a yi al'umma abin da suke so, domin mai daraja gamna ya ga irin gudunmuwar da al'ummar jihar Zamfara suka ba shi kyauta, inda yake mata muna da tabbacin abin da suka yi mana baya. Ni dai ban taɓa wanka ba a siyasance ko na minti 5 tun 1999 up to date ina APC, kuma wallahi ba mu hita APC, kuma muna tare da su APC. Amma matuƙa aka yi mana abin da ba daidai ba, to za mu ba al'umma su yanke hukunci akan abin da aka yi musu na ba daidai ba. Ba za mu roƙe su ba, kuma ba za mu je gidajensu mun ba su haƙuri. Amma uwar jam'iyya in kama karya za ta yi, ya kamata duk ɗiyanta ne suka tsaya takara, to ta kira su mana, ta zauna da su, a rarrashe su, a ba su haƙuri. Wanda ya je ya haƙuri ya haƙura, ya zo ya samu jama'a shi. To ga halin da ake ciki, amma jama'a, don girman Allah mu yi haƙuri, Allah subhanahu ta'ala ya kai mu gaba. Shin to ko da fasto wanda akahiri bai san Allah ba, ka zaunar da shi, ka ba shi haƙuri, ka nuna mai Allah subhanahu ta'ala, kana tunanin bai rusuluwa balantana musulmi? To mai girma gwamna an zaɓe shi kyauta da turamenmu da kuɗinmu ga buhu, amma sai mu je mu ba mata su ce su Dauda suke so su zaɓa don su kwana da mazajensu. Ba don komi ba, don ganin adalci zai mu al'umma. To mai girma gwamna, idan akwai mutanen da ke baka shawara a yi irin wannan abubuwa da kai da jagora Abdulaziz Yari, to ku sani siyasa da Bello Matawalle, to siyasar duniya ta canza. Billahi la ilaha illa huwa, mutane suna yankan hukunci da kansu.
Saki jikin ka faɗa masu.
Babu dalilin da zai sa a ce mutane su je su sai fom, kuma a ce wai 419 za a yi. Da wannan mu abin da muka da damfara ce da 419. Idan babu damfara, mutum 145 su sai fom, da 15 su sai fom, a ce wai an tantance mutum 28, to saura bayan uban wane ne? Komi Allahinsu na gaskiya. Akwai waɗanda suka yi 'yan majalisar tarayya, wasu sun yi ciyamomi, wasu sun yi kwamishinoni, wasu permanent secretaries ne, amma an ce wai an yi disqualifying ɗinsu. To on what ground? Amma an tantance mutumin da majalisar jiha ta kore shi a matsayin mai cin hanci da rashawa, amma yau gashi shi ake talla kuma shi ake son a ba mutane. To jama'a, wani irin zalunci ne wannan? Mu da ɗan takarar sanatan mu da ɗan tanza, billahi la ilaha illa huwa, mutane suna yankan hukunci da kansu.
Saki jikin ka faɗa masu.
Babu dalilin da zai sa a ce mutane su je su sai fom, kuma a ce wai 419 za a yi. Da wannan mu abin da muka da damfara ce da 419. Idan babu damfara, mutum 145 su sai fom, da 15 su sai fom, a ce wai an tantance mutum 28, to saura bayan uban wane ne? Komi Allahinsu na gaskiya. Akwai waɗanda suka yi 'yan majalisar tarayya, wasu sun yi ciyamomi, wasu sun yi kwamishinoni, wasu permanent secretaries ne, amma an ce wai an yi disqualifying ɗinsu. To on what ground?
Amma an tantance mutumin da majalisar jiha ta kore shi a matsayin mai cin hanci da rashawa, amma yau gashi shi ake talla kuma shi ake son a ba mutane. To jama'a, wani irin zalunci ne wannan? Mu da ɗan takarar sanatan mu da ɗan takarar ɗan majalisar mu, wallahi muna nan ba gudu ba ja da baya. Matashin ɗan siyasa irin Abubakar Abubakar ɗan ƙarami, billahi la ilaha illallah, za mu kasa mu raka don a tabbatar mana gaskiya. Abubakar MC muna tare da shi tsakani da Allah, ya san ciwon al'umma kuma ya san abin da matasa suke ciki. Wagga magana da muke yi, ba muna magana akan wai mutum guda ba, a'a, muna magana ne akan adalci, a mu al'ummar jihar Zamfara adalci. Sannan duk wanda ya ba su wannan shawara, billahi lazi la ilaha illa ba masoyin APC ba ne. Don haka ina kira ga jagora, matsayin shi na malam, ni dai na san shi malam tun muna gama Teachers College Bakura da shi. Abdulaziz Yari Abubakar malam ne, don yana gabana da shekara 2 a Bakura. Wallahi tun muna makaranta secondary school yake limanci. To ba ni tunanin wanda ya san Allah kuma ya san Qur'ani a shige ɗaka da shi ya yi zalunci, ba daidai ba ne. Kira ga jagora tsakani da Allah da Annabi, ya tsaya akan abin da al'umma ka so.
Tan mana da cikakken sunanki da kuma ƙorafinki.
Sunana Bilkisu Kando Kwatarkwashi.
To ga ku kun taru a wannan wuri. A ɓangaren ku na mata, menene kiran ku ga su jagororin jam'iyyar APC a jihar Zamfara?
To kiran mu ga jagororin jam'iyyar APC, tsakani ga Allah, yankin Bungudu ta Gabas, Abubakar ɗan ƙarami shi mun ka sani. Saboda alherin da yake yi tun ba a san shi ba har an ka kai an ka san shi. An ka kai matakin da wai wane ne ɗan takara, sai mu ce wannan ne wanda ya zo lokacin nan ya ba da shinkafa da kuɗin cefane. To mu shi muka yi. To daga ƙarshe sai mun ka ji wata magana an ce wanda ba mu sani ba shekara 4 shi ne an ka ba tiket. To ya aka ce kowa ya taya sai fam ya hito takara. To kuma yanzu sai daga baya a zo a cuce mu, kuma ya saye a ci amanan mu, don wagga cin amana ce. A bari mu zaɓi zaɓin mu. In ba haka nan ba ku yankin Bungudu ta Gaba za a ga abin da ba a so. Saƙo daga jagorori, a bari mu zaɓi incin mu, wallahi za a ga abin da ba a so. Abubakar Abubakar ɗan ƙarami shi muke so kuma shi muka yi. Saƙo daga gwamnan Zamfara da Abdulaziz Yari da Matawalle, a gaya masu don mu ba mu koma yadda.
A bari su zo su gwada sa'a su, to a bari a gwada sa'a. In aka gwada sa'a aka kare ɗan takarar mu, mun yadda. Amma dai bai yiwuwa a ba mu ɗan takarar da bai da amfani ga al'umma. Wallahi yanzu in kace ta sama bisa mashin ba shi zuwa, wallahi baya zuwa. To abinda ko aka so ga shugaba, in tun da ya san ya shirya da adalci, idan duk inda ya shugabanci ya tafi wurin za a yi na'am na'am da shi don su san abin da ya musu. Amma yanzu wanga shugaba da an ka bayar ba shugaba ba ne, ɗan jari hujja ne, sannan ɗan anshin shata ne. Kamfani sun ka buɗa su huɗu.
Sunana Hajiya Saudatu Garba Tufa, ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu Local Government Howard.
Menene ƙorafinki?
Ƙorafina, wannan ɗa namu wanda tun yana ƙarami muke siyasa da baban shi tun 99 har Allah ya anshi baban shi. Don haka yanzu mu gudunmawar da baban shi ya bayar ga jihar Zamfara, kuma yaron ya biyo al'adun baban shi, yana taimakon mutanenmu na ƙauye, yana jin zahin abin da aka yi matalakawanmu, kuma yana taimako, ya yi da azumi, ya ba azumi, in mutuwa an kai ruga da gudu, in mi an kai haihuwa, in aure da shi aka yi. To don haka yaron nan ba mu da kamashi. Gaskiya yanzu kan mage ya waye, ba za mu yarda da mulkin mallaka ba. Wanda duk muka so shi muka zaɓe, in ko ba a ba mu ba to akwai matsala, akwai matsala. Dan uba ne tun 99 maka siyasa da shi, mun siyasa da shi lahiya lau, kuma yana ba mu gudunmawa. Don haka kuma ba mu mance abin da uban shi ya yi muna.
Kuma shi yaro ya yi biyayya zuwa ga uwaye nai da yanne nai, wallahi muna tare da shi 100% insha Allahu. Kuma ba gudu ba ja da baya, babu gudu babu ja da baya, muna nan APC. Tabbas APC, mun dawo APC. Mai gidanmu ya samu mun kai wanka mun ka zo APC, muna tare da shi 100%. Kun ba gudu ba ja da baya, ko kare ce mu zaɓa sai mu zaɓe shi, amma Bungudu ta Gabas insha Allahu sai ɗan ƙarami da izinin Allah.
Mana cikakken sunanka da kuma ƙorafinka akan wannan turka-turka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Sunana Alhaji Muhammadu Mai Rahaza, Vice Chairman na APC na Bungudu Local Government. Kuma na tsayu ne ba matsayin vice na tsaya a nan ba, na tsaya a matsayina na ɗan APC kuma ɗan Tofa Ward. Wato dalili na na zuwa a wannan wuri in yi bayani jagororin da muka jagoranta al'ummarmu na waɗanga, musamman ward guda biyat. Muna da problem mai yawa, musamman aka ce Tofa, Samawa, Sankalawa. Tun da Allah ya sa 1999 an ka fara kafa siyasa, ba mu taɓa samun muƙami wanda ya wuce kansila ba. To mun samu cikin ɗiyanmu Allah ya hikai da yaro ya fito haziki mai taimakon al'umma, ya hito yana son ya taimaki al'ummar shi. Ga yanzu sai kana da wata kujera ta siyasa kaka iya taimakon al'umma. Yaron ga ya zo tun bai san ma zai yi takara ba, ya zo a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Na san zaman da na yi da shi don ɗan PDP ne, mu muna APC. Na roƙe shi arziki ya baro tafiyar PDP tun kafin mai girma gwamna ya dawo nan. Kuma ya aminta tun zaɓen da muka je Dogon Kaɗe, ya ce, "Baba, wallahi za mu biyo ku." Na ce, "Ka zo ka shigo APC, gida ne na adalci." Mu jam'iyyar APC ba a muku-muku, ba a cuta. Duk inda mu abin da muka sani ga APC, adalci da zuba adalci bayanta, shi yasa har ta kawo inda ta kawo yanzu. To yanzu duk abubuwan da doka ta ba dama, ta ba da dama, uwar jam'iyyar mu ta ce mu zo da shi domin tantance ɗan takara, mun zo da shi. Yaron ga al'umma karkara sun ka haɗa kuɗi sun ka sai mashi fom. Sun sai mashi fam domin ya zo ya a gwada shi ya wakilce. To tun da an ba dama kowa ya sayi, ina kira ga mai girma gwamna, matsayin shi na adalin shugaba, matsayin shi na wanda talaka ya zuba ma ƙuri'a ya ce Dauda kyauta, duk inda ya zo shi ma yana alfahari da wannan. Muna kira ga mai girma gwamna, don girma Allah, mai girma gwamna, a ban mutane su je su zaɓi abun da a ra'ayinsu. Idan aka yi primary election mutum ya faɗi, yana na ɗan jam'iyya, zai bi jam'iyya, da a ce an murƙushe mutum a hana shi takara. Muna kira ga shugabanninmu na jam'iyyar APC na jiha, mun sa adilai ne. Dr. Bello Matawalle mun sa adili ne, Sheikh Abdulaziz Yari mun sa adili ne. To mai girma gwamna, ka zo cikin adilai, kai ma adili kake. To don girman Allah ka ba mu dama, ka ba kowa dama ɗan takara domin adalci ya yi aiki. In an kai primary election, wanda duk Allah ya sa ya faɗi, kowa zai yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gabatar mana cikakken sunanka da kuma gundumar da ka fito.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abokan siyasa.
Ba sai ka protocol ba, just ka ci gaba.
To, abin da ya tara mu a wannan wuri.
Sunanka?
Sunana Honorable Abubakar Labbo, former councilor, Samawa Ward, Bungudu Local Government. Wato abin da ya tara mu wannan wuri, kira ne za mu yi ga shugabannin a siyasa ta jihar Zamfara. Kasancewar a zaɓen da ya gabata na ƙananan hukumomi, an ba 'yan jari hujja jam'iyya mu ta PDP wancan lokaci, sun yi abun da sun ka ga dama, sun yi son rai, sun anshi kuɗaɗe ga al'umma, sun ka sa mutanen da sun ka ga sun ka yi alkawari da su, sun ka ba su kuɗi. To sai ƙaddarar Allah ta sa mai girma gwamna, an yi ma waɗannan mutane da ne takarkari wancan lokaci alƙawulla daban-daban, ko guda ba a cika ba. Amma saboda biyayya ga gwamnati, duka mutanen nan sun ka hankure, sun ka bi abin da gwamna ya ce a bi, an ka bi an ka hankure. Wancan mikin mai girma gwamna ya sani yana nan, mutanen da sun ka sai fam da su da 'yan uwansu, abin da an kai musu da an bari an yi zaɓe sun ka yanzu ma ina baka tabbacin akwai ko waɗanda ne takara wallahi ba a biya su kuɗin su ba, amma sun ka zo suna biyayya ga mai girma gwamna don ganin yana adalci. To ita ko tahiya ko wace iri ce tana ɗorewa da adalci.
Amma in zalunci ya shigo ciki, wallahi tana wargajewa. Don shi yasa lokacin da mun kai nasara, Allah ya bamu nasara. Don haka mai girma gwamna ya diba cewa mutane waɗanda suka so, waɗanda na cincinta da a basu, a bari su zo su gwada sa'a su, to a bari a gwada sa'a. In aka gwada sa'a aka kare ɗan takarar mu, mun yadda. Amma dai bai yiwa a bamu ɗan takarar da bai da amfani ga al'umma. Wallahi yanzu in kace ta samawa bisa mashin ba shi zuwa, wallahi baya zuwa. To abinda ko aka so ga shugaba, in tun da ya san ya shirya da adalci, idan duk inda ya shugabanci ya tafi wurin, za a yi na'am na'am da shi don su san abin da ya musu. Amma yanzu wanga shugaba da an ka bayar ba shugaba ba ne, ɗan jari hujja ne, sannan ɗan anshin shata ne. Kamfani sun ka buɗa su huɗu. Waɗanda adda kamfanin, shi Nura Yanyu, shugaban ƙaramar hukumar mulki na Bungudu, Umaru Aliyu, shugaban jam'iyya na Bungudu Local Government, tsohon shugaban jam'iyya, da kuma Abdulsamiu, tsohon youth leader. Wa'yanga su ba abun da gabansu illa dai a ba su kaya su handame. Su abin da suka so, kahin mu kawo, kahin mu game, akwai wanda suka jayayya da shi a lokacin can cikin APC, shi suka son su cimma. To su sani dai ɗaukaka ta Allah ce. Sana duk Allah bai ce kai ƙarfin wani ba, ba za ka yi ba. Saboda rashin adalcin su yasa mu zaɓen mai girma gwamna, ni an ka tura mu kuɗin mazaɓar Samawa. Duk inda rikici ya ɓarke mazaɓar Samawa, ni ka zuwa da sojoji ko 'yan sanda mu yi clearing. Amma saboda ɗaya bambancin ra'ayi yasa duk abin da za a yi a siyasance mu an mai da Musa ne ya ware. To wa'yanga aka cewa mu bi, wallahi da mu bi su, mai girma gwamna, ko dai a gyara ko kuma a ga yadda ba a so. Don mu wallahi kai guda muke. Tun da an ka fara tahiyar ga mu an.